Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata. Shirin da muke gayyato muku manya-manyan malamai da mahukunta domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau za mu ci gaba da tattauna da babban baƙonmu, wato Alhaji Aliyu Harazimi a ɗan Amar ɗin Kano daga tarayyar Najeriya. Ranka ya daɗe, muna sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Alhamdulillah.
Na'am.
Salamu alaikum salam wa rahmatullah.
Salam. Na'am. Mai ranka daɗe, kafin mu karkare shirin za mu ɗan koma baya a lokacin a Doguwa ka kasance a jagora, limami kuma malami. Wanda a ƙasar Hausa duk matsalolin da aka taso da su na al'umma wanda ba za a je kotu ko police station ba, ana kawo ma malamai ne, ana kawo ma jagorori. Ranka ya daɗe, ya kai mu'amala da ƙararraki da ake kawo maka?
A kullum ana samun wannan.
Na'am.
Rigingimu tsakanin mace da miji.
Na'am.
Tsakanin ma'aurata ana ta samu, tsakanin harkar rigimar ciki da sauransu.
Na'am.
A lokacin ne abin da na tsare a kai shine, wato duk rigimar da ta tashi, ba na yarda a kai magana wajen 'yan sanda ko wajen shari'a.
Na'am.
Sai ta faro tukuna daga kan ƙasa.
Na'am.
In rigima ta zo wajena, zan ce ka je wajen mai unguwa, me mai unguwa ya yi a kai? Ce a na je wajen mai unguwa amma mai unguwa bai mana magani ba. To daga wajen mai unguwa kun je wajen dagaci, mai dagaci ya yi muku magani ko bai muku magani?
Na'am.
A mun ji shi ma bai yi magani ba, abin da ya kawo mu wajen ka kenan. To idan na iyakacin ƙoƙari na gani ma abin bai yiwu ba, to ni da kaina ni zan ɗauke su in kai su wajen shari'a.
Ya salam.
To zamantowar ni na kai su wajen shari'a, ma'aikatar shari'a inda na kai su ba za a yi wasa da abun ba, saboda an san magana daga wajena take.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Za a tsaya a yi abin yadda ya kamata kuma a warware shi abin nan yadda ya kamata.
Na'am.
To wannan yana daga cikin wato hanyoyi wanda aka samu ake yi, wanda har yanzu kullum ina gode wa Malam Ibrahim Shekarau na abubuwa da ya yi na zaurukan sulhu wanda ya yi, wanda sun kawo abubuwa da yawa wanda Malam Ibrahim Shekarau ya yi a kan harkoki na adaidaita sahu.
Na'am.
Wato yana ɗaya daga cikin wannan zaurukan sulhu wanda ya yi, wanda a kowace unguwa komai ƙanƙanta za ka samu zauren sulhu wanda su za su fara yin abubuwa, in abu ya gagare su a tafi gaba, in daga nan ya gagare su ya tafi gaba, a tafi gaba har zuwa sama.
Na'am.
To wannan shine wato tsari in aka bi shi yadda ya kamata, tunda abin da muka saba da shi kenan.
Na'am.
Duk wani babba a unguwa shikenan zai iya yin iko da kowa, zai iya tsawatarwa, zai iya sawa, zai iya hanawa a unguwa.
Na'am.
Amma yanzu ba haka ba ne.
Subhanallah.
Yanzu kana ganin maƙoci in ya taɓa ɗan maƙoci sai a yi ta rigima har da shari'a.
Subhanallah.
Amma da maƙoci guda ɗaya babba a wuri shine yake sawa, shi yake hanawa.
Na'am.
To wayannan zaurukan sulhu wanda aka yi na da, wanda su suke sa jama'a, su suke sawa, sun sa mutane sun zauna lafiya, kuma an zauna lafiya, an fahimci juna, kuma al'amura sun tafi yadda ya kamata.
Masha Allah.
Yana daga cikin abubuwa wanda muke yin watsi da su, wanda kuma shine yake daɗa lalata mana al'amura.
Subhanallah.
Eh, wanda tilas in ba tsaya mun tsaya mun daddawo da irin waɗannan abubuwa ba, kyawawan ɗabi'u irin namu na da.
Na'am.
Wato su iyaye tukunna sai sun dawo kan koyarwa ta addini tukunna. Tun daga wajen aure, lallai a gyara wajen harkar aurenmu.
Na'am. Na'am.
An fahimta? Bayan aure sannan tarbiyyar yara.
Na'am.
Akwai abubuwan da Annabi ya ce yadda za ka ladabtar da 'ya'yanka, addibu auladukum bis salas ɗin nan da ya ce.
Na'am.
Wato ka ladabtar da 'ya'yanka ɗin nan abubuwa guda uku nan.
Na'am.
Karatun Alkur'ani, san Annabi da san 'yan ɗakinsa. Wannan wajibi ne.
Na'am.
Wato wajibi ne a yi. Sannan horar da yara kan harkar sallah daga shekara 7 ɗin nan, sun kai shekara 10 ba su yi ba a dake su.
Na'am.
Mata da maza wajibi ne, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To saboda haka wayannan abubuwa wallahi inda in aka bi su, wanda mu alhamdulillahi na gaya maka a zamantowar gidanmu na almajirci abinda muka tashi a kai kenan, kuma shi muke kai, kuma ga shi muke ganin fa'idarsa a fili ba tare da alfahari ba.
Na'am.
Haka Allah ya nufa mana, haka Allah ya rubuta mana, muna gode masa kuma akan wannan.
Alhamdulillah.
To inda jama'a za su koma kullum haka, to ba za a samu yara sun lalace ba, wato tarbiyya ta gurɓace, harkoki sun lalace.
Na'am. A ranka daɗe, daga cikin abubuwan da ake kawo muku na sulhu musamman tsakanin ma'aurata, shin akwai wani case da aka taɓa kawowa mai wahala wanda har yau ba za ka manta da shi ba saboda irin gwagwarmaya da aka yi a ciki, kuma da ƙarshe alhamdulillah aka samu dacewa?
To, wato akwai case da aka kawo wanda ya bani, wato auren tilas.
Subhanallah, subhanallah.
Akwai uba, wato uwa da ta zo da ‘yarta, ce uba ya yi mata auren tilas. Tana ta gudun mijin, ta ƙi mijin. Mijin sai ya ce watakila aljanu ne suka taɓa ta.
Subhanallah.
Sai ya ɗauko bokaye suka zo suka duba ta, sai suka ce ai namijin dare gare ta, sai an samu wanzami ya gyara ta.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka sai suka ɗauko wani wanzami ya zo ya samu yarinyar nan, tana nan a nan Doguwar Giginya take. Magana ta zo wajena akan haka. Wato yarinyar nan sai aka samu ya tsaga ta, ya lalata ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da ƙarshe sai ya zamana ba ta riƙe bayan gida, ba ta riƙe bawali, kuma ta lalace gaba ɗaya, ta fara riɓewa daga ƙasa.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna
Sai kai ta asibitin Doguwa, aka ƙi karɓar ta. To zuwa asibitin Doguwa nan da aka ƙi karɓar su yana ɗaya daga cikin abubuwan da na ce duk wanda ya kai iyalinsa Doguwa, in ma'aikatan asibiti sun ƙi karɓar su, a zo a sanar da ni. Ni zan shiga maganar. To wannan shine abin da ya jawo aka zo aka gaya mun ga wata yarinya an kawo ta, amma ma'aikatan asibitin Doguwa sun ƙi su karɓe ta. Na je asibitin Doguwa, na ji wannan magana. Suka nuna min ita, ga abin da yake faruwa. Suka ce su abin da suke jin tsoro kan su taɓa ta kara abin nan, wannan abin ya fi ƙarfin su. Saboda haka sai dai in Kano za a dawo da su da sauransu. Na ce to ya aka yi wannan? To uwar yarinya ita take min wannan bayani, auren tila aka yi mata, take gudun mijinta, aka ɗauko boka ya ce namijin dare gare ta, aka sa wanzami ya ce wai tana da anguriya, ya tsaga ta, gashi ya lalata ta, ga abin da ya zama da ita. Ita wannan yarinya gashi yanzu ga abin da yake faruwa. Saboda haka asibiti suka ce su ba za su iya ba. To saboda haka sai na ɗauko su maganar. Na sa aka ɗauko, aka kawo, aka kamo ubanta wanda ya mata auren tilas. Aka kamo mijinta, aka kamo bokan wanda yake a ƙasar Zaria yake, amma aka je har can aka kamo shi, aka kamo wanzamin. Na gaba ɗayansa aka kamo su, aka tsare su. Na ɗauko su na kawo su nan Kano. Lokacin sarkin Kano Muhammadu Sanusi Halifa ne. Na kawo su har da yarinyar. Na rubuto takarda wajen sarki ne masa bayani ga abin da ya faru. Wannan shine abubuwan da aka yi.
La ilaha illallah.
Sarki ya sa aka yi ɗauki yarinyar nan aka kai ta asibiti, aka ce Dr. Galadanci, wato wanda yake wanda yake ya ce a wajen mu, yar Professor Shehu Galadanci ce, tana Aminu Kano, aka ce ta duba yarinya. Ta duba yarinya, ta ce ai abin ya fi ƙarfin su.
Hasbunallah.
Nan ba za a iya komai ba. Wannan sai dai in an za a kai ta waje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Galadanci ita ta nemi asibiti a India, suka ce za su iya wa wannan yarinyar aiki, za su iya gyara ta, za su iya komai da komai, za abin nan. To saboda haka sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya sa yarinyar nan, ni na ɗauke ta ni da kaina na kai ta har cikin gida wajensa. Muka je, ga uwarta ga ita. Sannan sarkin Kano Sunusi ya sa aka kai uban yaron, uban yarinyar da mijinta da wanzamin, aka tsare su.
Shikenan.
Aka kai su. To, aka kai su wajen shari'a. To saboda haka shari'a ta ce to shikenan. A nan Kano aka yi shari'ar, aka ce shikenan an ƙwace wannan yarinya daga hannunsu. Yarinya ta zama 'yata, 'yar hakimi.
Allah sarki.
An mai da ita wajen hakimi, shine komai nata, shine waliyinta. Shikenan ni kuma na kawo wa sarkin Kano Muhammadu Sanusi ita, nake gata ina nema a yi mata yadda za a yi mata magani. Sarkin Kano Sunusi, Allah ya saka masa alheri, yawa Dangote magana. Dangote ya sa Alhaji Ɗanladi Sani Hanga ya ɗauki ɗawainiyar wannan yarinya. Aka shirya mata tiket. Aka shirya wa likitanta na Doguwa wanda yake kula da ita a Doguwa, aka shirya masa tiket shi ma. Aka shirya wa uwarta tiket zuwa Indiya da dawowa, aka ware musu kuɗin abinci, aka biya kuɗin abubuwan da za a yi mata aiki in dollars. Aka je aka kai ta Indiya, yarinyar nan aka gyara ta tas. Ta dawo yarinyar nan, ta dawo mutum sosai, suka dawo daga Indiya lafiya. Na ɗauke ta da kaina na kai ta wajen Sarkin Kano Sunusi. Sarkin Kano ya ce to a kirawo ubanta. Aka kirawo ubanta da uwarta. To a tafi da ita. Ku je a mai da ita makaranta. Ya ba da umarni ya ce hakimi ka tabbatar an mai da ita makaranta ta ci gaba da karatu. Zancen aure yanzu babu, a ƙyale sai bayan shekara 5 sannan za a yi mata aure. To in gaya maka wannan shine abubuwan da aka yi. A yarinyar nan aka je aka mai da ita, ta je ta koma, suka mai da ita ta koma makaranta. To dab da lokacin da Muhammadu Sanusi ya bar sarauta, uban yarinyar ya zo wajena yana kuka ya ce ta samu miji tana so, ana so za a yi mata aure, ita ma ta ce tana so a yi mata aure. To na ce ni ba zan muku izini sai aure sai na gaya wa sarki. Sarki na gaya wa sarki, sarki ya ce a'a, ba za a yi mata aure ba sai ta gama makaranta. To ya ba da wannan umarni. To suna ji Sarkin Kano Sunusi ya sauka, ni kuma an ɗauko ni daga Doguwa na dawo nan, shikenan sai suka yi mata aure. Amma yanzu har ta haihu.
To alhamdulillah.
Wannan yana daga cikin abin da case ɗin da ya zo wajena wanda ban mance shi ba. Kuma amma ga gudunmawar da aka yi, kuma ga abubuwan da aka yi wanda mutane da yawa sun shigo ciki an samu alheri. Sarkin Kano Sunusi ya shigo ciki, Dangote ya shigo ciki, Alhaji Ɗanladi Sani Hanga ya shigo ciki. Sauransu an samu lada mai yawa na wannan yarinya da sauransu, kuma ta zama 'yarmu tana nan yanzu. Amma dai uban ya zo daga baya, bayan an haɗu ta da mijin ta zo gida, sun zo sun gaishe ni.
Allah sarki.
To shi kenan sai su zauna lafiya. Yanzu har ta haihu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ranka ya daɗe, a sau da yawa idan matsalolin auratayya musamman idan aka zo, miji ya yi bayani, mata ta yi bayani, sai ga an samu contradiction tsakanin maganganu, sai ka rasa waye mai gaskiya. Idan aka samu irin wannan yanayin, wasu hanyoyi kamata, matakai kamata a bi domin a samu daidaito tsakaninsu, ko kuma za a danna ɗaya ne kawai a kan ɗaya domin kawai a zauna, ko kuma ya za a yi a fitar da mai gaskiya kuma a ba mai gaskiya gaskiya?
Wato a irin al'adarmu, kullum a irin al'adarmu, kuma ya faru a cikin harkar tsakanin ma'aurata sai a zancen haƙuri, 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 haƙuri. Saboda zo mu zauna zo mu saɓa. Zaman yau da kullum kila a samu saɓani, samu wani abun da ba daidai ba. Abu daidai wani kuma karkataccen wani. To sau da yawa duk irin waɗannan ma'amaloli in sun zo wajenmu, shi yasa na gaya maka na ce a harkar aure wajibi a gyara abubuwa na al'amuran aure. Irin yadda ake harkoki na aure na yanzu, wato da abubuwa da ake sawa da tsatsube-tsatsube iri-iri da ake sawa na rashin albarka, na shaiɗanci wanda ake sawa cikin harkokin aure, wanda da yawa su ne suke tafi da albarkar aure. Na farko tukunna tun daga nan, daga ranar kari ake barin tubani. Ranar kari ne ake barin tubani. Ka san wani abinci da ake yi tubani?
Na'am.
Eh? To tubani ɗin nan tun a ranar karinsa, a ranar ake barin abinci, a nan ake barin mai kyau ko mara kyau. To shine ake abin da ake faɗa kenan. To saboda haka da irin wannan irin gardamu da suke shiga tsakanin mace da miji, in ka kula abin yana ɗauko asali ne tun daga farko. Ƙarya aka sa da farko a ciki. Akwai ƙarya tukunna a ciki. Shi ya ɗora ta kan ƙarya, kuma da ta je gidan ta tarar abin da take zato ba haka ba ne. To sai abubuwa su canja. Ko da ya nuna mata shi mai shi ne, mai wadata ne, daga baya ta je gidan ta tarar ba haka ba ne. To duk irin wa'annan yana kawo rigingimu irin wannan. To duk irin lokacin da aka samu irin wannan, na farko tukunna su mata suna da rangwamen hankali. Kuma Zuciyarsu ba irin ta maza ba ce. Shi kuma namiji akwai wayo, akwai ƙarfin hali, akwai wato iya shiga da fice da iya magana. Yawanci duk za ka samu maza da wannan abubuwa. To saboda haka daga sun zo gabanka, abin da za ka fara la'akari da shi tukuna sai ka fahimci yaya aka yi. Yaya magana kowanne take. In ya zama namijin mai kaɗi ne rag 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 rag, to idan ka bi a hankali za ka tarar shi yake cutar da matar. Na fata an gane. Amma saboda ya iya bakinsa, in ƙara ta je ta kai, ya san yadda zai fidda kansa, sai jirga laifin kanta. Kuma ko iyayenta da waliyanta sai su zama sun yarda eh, ita ce mai laifi da sauransu. To mai rakaɗi kenan. To wani kuma shi kuma za ka same shi, shi kuma wato soloɓiyo ne, ba zai iya komai ba. Mata ita ce mai wayo, ita ce mai rakaɗi, ita ce kuma mai rashin kunya. To wannan yawanci za ka tarar namijin sai dai a daɗa ba shi haƙuri ya zauna da ita haka bisa haƙuri. Amma ba wai don yana cutar ta ba, ita ce take cutarsa. To wannan ɗan abubuwan da na muka aka ɗan fahimta kenan. To kullum irin wannan abubuwa ake dubawa, kuma da ƙarshe dai duk abin da ake yi, wato mu'amalar da ta zo a tsakaninsu. Idan harka ce ta ciyarwa, wato matsi ne ya sa aka samu saɓani a tsakaninsu da mijin. To a nan sai ka san yadda za ka yi ka shigo
Tallafa.
A tallafa musu. Tallafi. Tallafa musu, ko a sa wani ya tallafa musu, ko a sa wani ya gyaggyara musu da sauransu. To nan sai a samu zama lafiya. In akwai irin wannan. Idan kuma in ko ya zama mu'amalar ta ƙarya ce wadda da an sa ta akan ƙarya, to sai a tsaya a fito gaskiya. In za su tsaya su fahimci gaskiya, su tsaya su yarda da juna, su zauna haka da juna da haƙuri. To a nan wannan kalmar ta "ku yi haƙuri", sai haƙuri. Duk lokacin da za a yi maka nasiha in kai aure, in kai ango ne, za a ce to fa sai haƙuri, yanzu ka yi gida. Haka in ita matar ce, ita ma za ta tafi ɗakin miji, to fa in kin je sai ki haƙuri, sai haƙuri, sai haƙuri. To sai wannan maganar haƙuri sai ta zo. To sai ku je ku yi haƙuri, ku gyara zamanku, ku zauna lafiya. To wannan shine abubuwa yawanci duk da ake yi da sauransu. Wani lokaci kuma za ka tarar wato mazan na yanzu ba irin namu ba ne na da. Mu na da mun saba daga bayan sallar isha ɗan lokaci kaɗan sai mutum ya shiga gida, shi kenan sai gobe. To waɗansu mazan yanzu suna da watsi da matan su tafi dandali, ko su tafi majalisa, ko su tafi sinima, ko su tafi waɗansu wurare wanda za su yi tashar holiya, ba za su koma gida ba sai mata ta yi bacci da sauransu. To irin wannan ana samun saɓani mai yawa tsakanin mata da maza. Waɗansu kuma har yanzu suna irin mu'amalar nan ta zancen mai gida shine boss. Wato shine da komai, sai abin da yake so haka za a yi. Yanda yake so haka za a yi. Ko ya daidai da shari'a ko bai daidai da shari'a ba, ba ruwansa da haƙƙinta. Wannan shine. To saboda haka bin haƙƙi gaba ɗaya tsakanin mace da miji wato yana da matuƙar muhimmanci. Sau da yawa kuma za ka tarar jahilci yana haddasa abubuwa da yawa. Rashin kansa sanin ilimi. Wannan shine magana gaskiya wadda malam mai ahalari ya yi. Duk hukunci na Allah mutum kada baligi ma ya yi shi tukunna sai ya san hukuncin Allah a ciki. To wannan mu'amala ta duk abin da mutum zai yi, ko da aure ne, ya zama ya san hukunce-hukuncen Allah a ciki. Ya san don't do and don'ts na aure. To in ya san haka sannan ya auren. Ita ma kuma ya zama ta san haka. To in an yi san haka, an zauna a kan an bi shari'a, to sai a zauna lafiya. Har kuma in an samu iyali, sai iyali su yi albarka kuma su zauna lafiya.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, ana nuna mun cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe. Da ƙarshe ranka ya daɗe, meye babban burinka yanzu a duniya?
Ni yanzu babban burina in cika da imani.
Allahu Akbar. Allah ya tabbatar.
Shi ne babban burina.
Sa a gama lafiya.
Duk abin da ake zama an zama. Duk matakin da ake takawa an taka.
Gaskiya ne.
A wurin aikace-aikace daban. Tun daga aikin banki, inda duk aka zauna an sami An samu ci gaba irin yadda ya kamata.
Na'am.
Amma muhimmin abu ni wanda na rayu a kansa shine riƙe amana.
Ya salam.
Duk inda ka samu kanka, ka tsaya ka riƙe amana, ka yi abin nan da gaske iyakacin iyawarka, ka bar wa Allah sauran ya cika.
Na'am.
Sannan duk abin da za ka yi, ka dubi Allah a ciki.
Na'am.
Kuma duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah, kada ka yi don a yabe ka ko don a ce ka iya ko don a ce kai ne. A'a, ka yi saboda Allah kuma ka nemi sakamakon abun a wajen Allah. To tun daga nan duniya za ka fara ganin sakamakon.
Na'am.
Insha Allah. To kuma duk waɗannan abubuwa da nake gaya maka, na bi su na gani, kuma gashi alhamdulillahi na ga sakamako mai kyau iri-iri a kan idona. Abubuwa da yawa sun tafi daidai yadda ya kamata. ‘Ya'ya kowa yana mahallinsa, kowa yana zaune lafiya da iyalinsa. ‘Ya'ya sun yawa, jikoki sun yawa, ‘ya'yan jikoki sun yawa.
Masha Allah.
Yanzu jikokina guda 116.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Jikokina, ‘ya'yana guda 26, su 26 ne, su 25 ne ‘ya'yana yanzu.
Na'am.
Guda ɗaya ya rasu.
Allah ya ji kanshi.
Guda uku ne suka rasu ‘ya'yana.
Na'am, Allah ya ji kansu.
Amma su gaba ɗaya, duk gaba ɗayansu da su 29 ne.
Na'am.
Amma yanzu akwai 25 suna nan, huɗu ba sa nan.
Masha Allah.
To sai yanzu akwai ‘ya'yansu ɗari da wajen 16.
Masha Allah, masha Allah.
To ‘ya'yan jikokin na su ma ‘ya'yana sun fara yin jikokin.
To, masha Allah.
To akwai ‘ya'yan jika kuma tattaɓa kunne kenan. Ina da su kuma su wajen 13.
Na'am, masha Allah, masha Allah.
Kuma yanzu muke da su.
To Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah ya sa a gama lafiya. Allah kuma ya ji kan magabata.
Madalla, mun gode wa Allah. Mun gode.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
Ranka muna godiya. Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah kuma sa a gama lafiya. Allah ya ji kan magabata. Masu kallon mu duka duka nan lokaci mana halinsa a tattauna da muka yi da babban baƙonmu, wato Alhaji Aliyu Harazimi daga tarayyar Najeriya. A madadin abokan aiki na sai na gabatar da shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.